Babban kafirin da za a yaƙa, Jaluta. Wannan Taluta mutumin kirki, Jaluta kafiri. To da suka je, game da makaranta a jiya, ya ce za mu iske ruwa, amma kada wanda ya sha ko da wanda ya kwankwada, duk wanda ya sha wannan ruwan bai tare da ni, amma wanda ya kamfata ɗaya ya sha, to wannan kamfata in ya ɗan yi haƙuri ɗan kaɗan zai ji ta ishe shi da shi hada dabbobin shi, wannan kamfata guda hada dabbar shi. To fa sharabu minhu illa qalila, duk sai suka ta sha, suka yi ta sha, kuma ce da wanda ya kama shan bai ƙoshi, suka ta sha. To dama ya ce wanda duk ya sha to bai tare da shi. To su da kansu ba ta yi su ce su ba shi ne ba, suka ce la ɗana kanta na lemun Jaluta wa junudi. Suka ce gaskiya wannan yaƙin ba mu iya shi, mu da Jaluta da rundunar shi sun yi ƙarfin mu, sun yi mu yawa, sun fi ƙarfin mu, sun yi mu yawa, ba za mu iya da su ba. To shine sai waɗannan 'yan kaɗan ɗin cikin waɗannan dubban da aka ce da su, ko cikin mutum wajen 70,000, to 313 kaɗai aka ce da su, cikin gidi suka koma, ba a ce da su ba. Kuma mutane dubbai ba iyaka ne za su tunkara kafiri wanda yake babba, ba ko ɗan ƙarami ba. To kawai suka ce sai suka mai da lamarinsu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar na dana murka aje sufiya. Murka aje sufiya da an tashi sa za a yi. Koko ko kwalin ne kamata a masu yamma aje. An kamar in ta ko na wani maganin za a yi masu tattalin maganin za a yi suna aje sufiya. Ana ji ko aka zama yi. To sai suka tahi. Da suka je falan ma barazu da Jaluta, su waɗannan 'yan kaɗan ɗin, 'yan kima, wayan kaɗan 313, sai suka ce za mu kamar da makaranta jiya ko kamar fi'atin kalilatin galabar fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma sabirin. Da yawa jama'a ya kaɗan ta rinjayi jama'a mai yawa. Da yawa Allah yana yin haka, jama'a ya kaɗan ta rinjayi mai yawa. An gani da yawa Allah yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da shi ne da falamma barazu Jaluta wa junudihi, lokacin da aka fito, aka yi fito na fito, aka yi wuruli da Jaluta, da shi wannan kafirin Jaluta wa junudihi da runduna ta yi, aka fito aka yi sahu, za a fara tafka yaƙi, za a fara tafka yaƙi. Ƙalu sai suka ce, su waɗannan ‘yan kaɗan 313 su ne daidai adadin mutanen Badar game da makaranta jiya, 313 a ƙasa ba takalma, mai yawansu ko takalma ba su da shi. Ƙalu suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, a farik alaina sabran, ka zubo mamu haƙuri, ba ka ba mu haƙuri ba, ka zubo mamu shi, ka kwararo mamu haƙuri, sannan wasa bi ta kadama na, ka tabbatar da daga mu mu. Allah, duk yadda ta kada, kada mu juya, kada mu ruga, da ƙarfin ka ya Ubangiji muke neman taimako, ka tabbatar da daga mu. In kuma ka tabbatar da mu din, to wansurna kuma alal qawmil kafirin, ka tabbatar da mu akan waɗannan kafira. To kaga wannan na dai abin da suke nema wurin su, su sun roƙi Allah ya ba su shi, abin da wurin su ake buƙatar shi, haƙuri. A shaja'atu sabra sa'atan ko mutum ya zamo sadauki a ta hidi, to dan haƙuri ne wanda bai wuce na awa ɗaya ba, ko rabin awa, ko minti 5 ma. Wannan jumhuriyar da za ka yi ka cirje, to sai gana ta labarin.
To sun nemi haƙuri daga wurin Allah ya taimake su jure su da haƙuri. Sannan ya tabbatar da digansu su ji ba gudu ba ja da baya. Wa zalika fi'atan fasbut wa dhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. To sannan suka ce to Allah in ka ba mu wannan, to ko muna neman wani abu, ka ba mu nasara. Dan suna iya wannan ɗin, amma hazima ta kasance a kansu, su su shahada. An fahimta? To amma suna neman Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake su, ya ba su nasara akan kafiran. Suna neman wannan taimako wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa hazamuhum bi idhnillah.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Na da suka roƙi Allah, shi kuma inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah bai saba alƙawari. In ya alƙawari sai ya cika shi. Da abin da ake so sun haɗa, sun kaskantar da kai ga Allah, sun san kuma bai na? Da za a tuna ba na ana ji ko? Sun san dai taimako wurin Allah shi ke ba da nasara sabon taimako. Nasara tana wurin Allah, ba yawa ba ne. To, da suka roƙi Allah, fa hazamuhum bi idhnillah. Fa hazamuhum, sai suka karya su. Su wannan 313 suka karya waɗannan kafiran, amma bi idhnillah, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, bi iradatihi, da nihi ne. Wa qatala Dawud Jalut, da annabi Dawud alaihi salam, wa qatala Jaluta, sai kashe Jaluta aljabbar, wannan babban kafirin. To shi da ma Dalut ya yi alƙawarin wanda ya kashe Jaluta zai aura mai aure da diyata, kuma zai sa shi cikin majalisar shi ta mulki, sannan kuma yunasifu fi mamlakati, kuma zai ba shi rabin ƙasa, zai ba shi rabin ƙasa ya mulka. To shi annabi Dawud lokaci yana ɗan ƙarami, yana ƙarami ƙwarai, sai Allah sai ba shi nasara akan Jaluta, ya kashe shi. Da ya kashe shi, sarki sai ya aura mai ɗiyar shi. Da ya aura mai ɗiyar shi, kuma ya ba shi rabin ƙasa, kuma ya sa shi cikin gwamnati. To ƙarshe sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya naɗa mai, sai ya haɗa mai duka. Ya zamo annabi, ya zamo sarki, annabi Dawud alaihi salam. Ya zamo annabi, ya zamo sarki. Shine annabi kuma shine sarki. Da Ɗalutin sai ya rasu, ya zamo shine annabin, ai shine sarkin. Shi ma Shamilu ya rasu, annabi Dawud ya zo shine sarki. Wa atahu Allahu mulka. Sai Allah ya ba shi annabi Dawud mulki a cikin bani Isra'ila, wal hikimata da kuma annabta da aka ba shi. Lokacin an ci gaba da makaranta su banu Isra'ila ba haɗa mutum ga mulki ga sarauta, ga mulki ga annabta, sai dai ai annabin daban, shi sarkin daban. To shi sai aka haɗa mu, shi ne sarki kuma shi ne annabi Dawudu alaihi salam.
Na ba da mutu shamu da shi mutu ya shamu da ko wa alamahu mimma yasha. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi abin da ya so ya sanar da shi na ilmomi daban-daban Allah ya sanar da shi. Daga cikin abin da Allah ya sanar da shi akwai sana'atul labusa, sana'ar kira, kira sulke, sulke, rigar sulke wadda ake zuwa yaki. To sai Allah ya sanar da shi yadda ake yin ta, sai ya dinga yi, ya kasance yana ƙera rigar sulke. Amma shi bai sa bakin ƙarfen wuta, yadda yake so haka yake mai da shi, ya ja shi, ya lankwasa, ya karere shi, kamar yadda muke karere toto da in za mu motar toto. Duka mutan nan ko sannan sai Musa yan reza ko da yan reza ko da tarkajiya. Ya ka zai karere ya taba shi yadda yake so, ya ja ya lankwasa ya hada. Wallan yanna lahul hadida ko sai muka tausa, muka maida mai shi mai taushi. Allah da abin da ya tauri gadin Allah ka maida mu shi mai taushi, ka maida bakin ƙarfe mai taushi kamar taliya wurin Annabi Dawud, kamar labu na taliya haka yi, da hannu zai ja, da hannu zai karere, da hannu zai taɓa shi, yadda yake so ya haka zai yi da shi. Wallan yana lahul hadid. Allah ce muka tausasa mai shi ya zama mai laushi. Kula sabin izara da ya hunu, inda shi Imamu Gazali ko da wani abu mai wahala in Allah ya tafi zai mai sauƙi. Duk wahalar shi in Allah ya yarda to sai mai dama shi mai sauƙi, sai zama mai sauƙi a wurinka. Allah da abin da ya wahalta ya zama mai wuya, Allah ka mai dama shi mai sauƙi. Allah ka yasar lamuran mu. Da abin da ya tauri Allah ka mai dama shi mai laushi. Alfarma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Albarka wannan goma ƙarshe da muke ciki a cikin wannan wata da muke ciki. Walau la dafa'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Ba dan na walau la dafa'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Ba dan ijewar Allah Tabaraka wa ta'ala ba ga mutane sashen su da sashe, la fasadatil ard, da ƙasa ta ɓaci. Amma Allah yana ije wa mutane wasu da wasu, wasu da wasu, to ba don haka ba da ƙasa ta ɓaci. Yanzu za ka ga sai ga ɗan sanda uku sun taso mutane da yawa gaba. Kaga da fa'ul lahi ne nasa ba da zuwa. To Allah yana ije ma wasu masiba ta hanyar wasu mutane. Kaga Allah ya ije ma bani Isra'ila bala'in waɗannan waɗanda suka yaƙe su Amalikawa ta hannun waɗannan, ta hannun shi wannan sarkin Dalu alaihi salam. Waɗannan rundunar yaƙin wannan sarkin suka samu rinjaye a kansu. Akwai hadisi daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, inda yake cewa inna Allah la yadfa'u bil muslimi salih am ahli baitin min jiranihi bala. Allah yana ije wa mutane. Allah yana ije masibu. Allah yana ijewa bil musulmi salih da musulmi ɗaya na kirki an ahali baiti, an mi'ati ahali baiti, Ga gidajen mutanen gidaje fiye da 100 na daga makwabtan shi. Albala'a bala'i. Wai Allah yana ije bala'i ga gidaje 100 na makwabtan wani mutum mai salihi mutumin kirki. Salihi mutumin kirki. To saboda wannan mutumin guda da suke makwabtaka da shi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ije bala'i ga gidaje 100 cikin wannan gidajen. Na walakin Allah, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala zu fadalin, ma'abucin farla ne alal alami ga 'yan alam, ya dafa ba'adahum ba'adahum bi ba'adin, yana ije masashin su da sashi. Tilka, waɗannan ayoyin ya Rasulullah, tilka ayatullah, waɗancan ayoyin Allah ya ce tilka ko, amma ana nihin hazihi da ayatu, waɗannan ayoyin, amma saboda girman su da ɗaukar su sai Allah ya ce tilka, waɗancan ayoyin, ayatullahi, ayoyi ne na Allah, na taluha da muke karanta ta, aina kusuha muke kisanta su alaika gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bil haqqi, da gaskiya, abi sirri da gaskiya, wa innaka, kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, laminal mursalina, kana daga cikin manzanni. Kai ya Rasulullah kana daga cikin manzanni. Yau da gidan jiya ko abin ya kiya. To a mutum haka nan ko wanda ya je wanda ya je haka Allah ya so. Mu je harama. Tilka rusulu.
تلك الرسل فضلنا بعضهم
To.
ورفع بعضهم درجات. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعد ما جاءتهم البينات ولكن ليبلوهم فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يرفع ما
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وآتيناه بروح القدس. To wannan ba gano da matsalar nan take ba ko? Na tilka rusul, wannan jama'a ta manzanni, waɗancan manzanni kamar da aka ce tilka saboda girman su ayoyin, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ta ce tilka, waɗancan ayoyin, lura da girman darajar su da ɗaukakar darajar su, tare da cewa ayoyin su suke gaban mutane suke halin an fahimta ko halin da aya, amma saboda girman su da ɗaukakar su a ɗan rage, a rage wannan sun yawa. Na ta zuba muna karanta ta alaika gare ka Rasulullahi da kake da gaskiya, kai kana cikin manzanni sallallahu alaihi wasallam. Yasin wal Qur'an Innaka laminal mursalin. Allah ya rantse da Yasin, sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ya rantse da Alqur'ani, kai kana cikin manzanni sallallahu alaihi wasallam. Da suka ce mai lasta mursala, kai ba manzo ba ne. Allah ya ce yana cikin manzanni, kai kana cikin manzanni. Ko wallazi arsala rasulahu, shi Allah shi ne wanda ya aiko wannan manzan nashi bil huda, da shari'a, kuma wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, kuma sannan liyuzhirahu ala dini kulli, dan ya ɗaukaka shi akan duk wani addini sai addinin musulunci kadai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa ta ce wa kafa billahi shahida, ko kowa bai yarda ba, Allah ya yi shaida cewa kai manzon Allah ne. Shi Allah ya isa mai shaida, kafa billahi shahida, Muhammadu Rasulullah. Shi kenan, Allah ya isa shaida cewa Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Tilka rusul, waɗannan manzannin ya Rasulullah, faddalna ba'dahum ala ba'd wa faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Waɗannan manzannin mun fifita wasu akan wasu, wasu sun yi wasu daraja, kowane mai daraja ne, mai kima ne, mai alfarma ne, amma akwai tafawuti, wasu sun wuce wasu. Su in aka ɗauki annabawa, ba'adan nabiyina ala ba'ad, an fifita wasu annabawan akan wasu. To aka zo cikin manzannin, su ma an fifita wasu akan wasu. Sannan sai aka ɗauki cikin manzannin sai aka yi wasu ulul azmi min ar-rusul, wa sabir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Ya Rasulullah, ka yi haƙuri kamar yadda su waɗannan ulul azmi ɗin suka yi haƙuri, su kuma su biyar. To da aka fifita waɗannan akan sauran waɗancan manzannin 313, sai ake biyar. Kaga 308 kenan. Waɗannan biyar ɗin sun fifici waɗancan. To su ma nan gidan biyar ɗin wasu sun yi wasu. Annabi Ibrahim ya fifita Annabi Musa, Annabi Musa ya fifita Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya fifita Annabi Isa a wani ƙauye. Sannan kuma duka ɗin gurungun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fifice su. Wa idh akhadna min an-nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Waɗannan su ne ulul azmi. Waɗannan. To kuma shi ne sama. Yadda in ka je majalisa ko ta jiha ko ta reps ko ta senate, ogan na can sama ko shi ogan. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine can koli, ba wata kujera saman shi, babu, kawai saman shi mai duka ne. Amma da an baro can, to shi shine duka. Wa kullum minhum kullu batanan wa za'iban sallallahu alaihi wa sallam. Shine duka ɗan gurungun, ko ni nan yake, ko ka yarda ko ba ka yarda ba, ko sai ma daɗi ko ba sai ma daɗi ba, ko Allah ya riga ya gama. Ko man amina ne yazun Allah sallallahu alaihi wa akhirati falyamdud bi sama'i ko thumma liyaqta fa dhahaba makruhu ma yajiz. Allah ya ce wanda duk yake zato, yake jin ni ba zan taimaki Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ya samu wata karanga ko igiya ya ɗauro kan daga can ƙololuwar sama, sannan ya yanke ya dawo ya mutu, sai dai na taimaki Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi an riga an gama. Kawai Kaji an ce kai ko da ya ce ku roƙon man wasila, hadisin Muslim, ko roƙon man wasila wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan kiran sallah. Allahumma rabba hadha al-aqtam wa salatu al-qa'imati Muhammadin sayyidul rasul ya sallallahu alaihi wa sallam Mahmud alladhi ba'atha innaka la tukhlifu al-mi'ad. To na ka ce za a yi, ya ce wanda da ya roƙa man wannan, ni kuma cetona ya wajaba gare shi. Wa ya ci riba? Dama dan ka yi ka samu wannan. Ya ce roƙan man wannan ka bar a haka na hannu hannu biyu. Ina fata an fahimta. Sallallahu alaihi wa sallam. Shi duka ne. Rukunu da rata ko na hadida na ma ya kawo fi sudur, ko ku zama bakin dutse, ko ku zamo ko bakin ƙarfi, ko wani abin da yake da girma cikin zukatan ku, ku zama dai wallahi taimakon Allah sai ya zama kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taimake shi. Haka kuma duk jama'a da ke tare da manzon Allah, kataba Allahu al-ghaliba na an rusuli inna Allah la qawiyyun. Allah ya riga ya ce ni na ɗora wa kaina, ni wallahi sai ni da manzanni na muke da rinjaye. Sallallahu alaihi wa sallam. In ka an ce ko ka mai salati, ka ake so ka kawo shi ga rabasa, kuma ba shi ne ba. In ka roƙa mai wannan ceto wa da gare ka. In ma ka kwaikwayi kiran sallah, ceto ya wa da gare ka. Duk ga sunan kai ne ake so ka samu alkhairi. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Shi salatin ga hadisin Muslim ko na Ibn Hujra ne ko ina ga ina na Bashir ne ko bin Sa'ad da aka sauka da inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suka ce ya Rasulullahi, Ubangiji ya ce ni ma salati da sallama, sallama da niyya. Mun sani wannan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, wa assalamu alayka ya Rasulullah, wannan niyya. Amma salatin mu ya ake yi? Ya ake suna da na kawai ta Bashir bin Sa'ad. Manzo Allah ya shiru. Suka daɗe. Sannan sahabin ya ce har muka ji da ba mu tambayi manzo Allah ba ya ake mai salati. To ai kamar ya koya musu yadda za su yi mai kirari ne ko yadda za su yi shi. Ko? Ya yi shiru sallallahu hadisin Muslim. Ya ce da mun ji da ba mu matsala na tambayar ba. Sannan sai ba su wannan salatin Ibrahim, alam salamu wa ala Muhammad wa ala Muhammad kama baraka ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Ya dinga musu suka fi shi wannan. Sai ya masu cikin tawaru da kaskantar da kai. Allah ya salati ga annabi Muhammad kamar yadda kai ma Ibrahim da yan gidan Ibrahim. Ko kai albarka ga annabi Muhammad kamar yadda kai ta gidan kai ma Annabi Ibrahim da yan gidan Annabi Ibrahim. Haka ya sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ya ga tura zai ce musu kamar ya ce ka koya mamu yadda za mu maka kirari, yadda za mu yi maka kirari sallallahu alaihi wasallam. To shi an fifita shi akan sauran dukkan annabawa gaba da dukkan halittar Allah, dukkan halittar Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Domin aiko ko sai zan ka zama rahama ga dukkan halittar Allah. To tun da ko zama rahama ga dukkan halittar Allah, a shi ya fifice shi. In ji Allah, ba in ji wani ba, ba cikin diwani ba cikin shirmiya ba, cikin Ƙur'ani. Wa ma arsalnaka, ko ba mu aiko ka ba. Kuma wannan usulubin ya yi a ce arsalnaka rahmatan lil alamin. Da Allah ce ma arsalnaka, mu ko ba mu aiko ka ba kwata kwata.
Sai da aka kore komai ne tare da annabi. Ba mai aiko ka ba. To da aka ce illa rahmatan lil alamin. Sai dan ka zama rahama ga halitta. Sai da aka kore sannan aka tabbatar kamar la ilaha illallah. Babu wani Allah sai shi Allah. Ba mai aiko ka sai ka zama rahama ga dukkan halitta. To shi ne mutunci sallallahu alaihi wasallam. Kiyaye mutuncin manzon Allah. Mun karanta ba da Hassan ya zo zai rama manzon Allah zambo, zamban da aka yi mishi. Ya ce Hassanu rama mai kamar da musu ya fito harshen shi yana karkata, ya ce wallahi ya Rasulullahi, da wannan harshen nawa sai na da gargaza masu. Ya ce kada Allah ya mai da bakin kowa wurin tabarma. Kawai da kasan gida masu ba a kora. La ya faru da fata. Sai manzo Allah ya ce to na ji. Kaga dai su Qurayshawa ne. Da za a yi ka tsama nasaba ta cikin zamanin da za ka yi. An fahimta? Ya ce, Abdullahi, na san nasabarka. Zan tsame nasabarka kamar yadda ake tsama gashi cikin kullu. Amma duk da haka sai da manzon Allah ya sake cire da shi. Ya ce, Hassan, ka je ka ga Abubakar, ya fi kowa sanin nasabar Larabawa. Ka je ya ma bayanin nasaba ta don kan ka taɓo ta. Wai ba shi ba, nasabar ma manzon Allah yake koya mashi. Sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka tsame, ka ga Abubakar don ka taɓo wani wuri, wurin dangerous ne. Ko kuma na cewa abin ga red line ne. Jan layi ne ba a tsallaka shi. Ka je ka ga Abubakar ya ma bayanin nasaba. Kar ka taɓo inda ba a taɓa. Sannan ya zo ya yi. Azabta Muhammadu fa azabta anhu. Wa inda la fi zalika jazaa. Azabta Muhammadu nafsahu min kulli. Muhammadu wa shimatuhu wa har zuwa ƙarshen da da ko yake cewa kayi wa manzon Allah zambo, ni na karɓa, ni za a rama shi, kuma ni nawa akwai lada wurin Allah. Kayi wa manzon Allah zambo, kai ka san ba tsaran shi ba kai, wallahi Muhammadu ba tsaran ka ba ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Muhammadu da ya fi cika alƙawari. Sallallahu alaihi wa sallam. Haka yi an ce Abu Sufyan sai da wata bayan abin bai fito ba, kunya ma ta hana shi fitowa. Kuma wani abin mamaki, duk ya gama zamba, ya kasa inda zai soki nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi mai zamba na Abu Sufyan, ko inda zai taɓa wani abu da zatin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko to zai na ciki yana ce mishi ne wa'azin nukan nan ta da nisa'u ko kulika da mubara an kulli aibin, kulika mubara an kulli aibin ka annaka kulika kama ta sha'u. Yake ce mai kyau ne kamar ka ya Rasulullahi. Ba a yawa ba, mata sun gajiya sun kasa. Ido bai taɓa ganin irin ka ba kai. Mai cika da kamala irin ka Rasulullahi. Ido ya waiga ya leƙa bai ga irin ka. Shi ne wanda shi Hassan yake manzo Allah ce wa ajmalu minka lam talid nisa'u. Mai kyau ne irin ka Rasulullahi, mata sun gaza. An masa ƙalubale sun gaza.
Yadda kafirai suka kasuwa da Qur'ani kamar na aka mata suka kasa haihuwa da kai rasul. Ya ce an haife ka Rasulullahi, ko an halicce ka ba ka da wani aiki kamar dai yadda ka so a yi ka haka ake yi. Domin manzo Allah yake mishi wannan bai ya ɗora shi kan barin shi ya ce hau Hassanu, duk sadda kake yabo ga annabi ko kake kare annabi, to mala'ika Jibril na tare da kai. Radiyallahu anhu. Annabi to an fi fifita wasu bisa wasu, faddalna ba'dahum ala ba'd minhum wa rafa'a ba'dahum darajat, an ɗaukaka wasu da daraja. Wannan duk malaman tafsir sun ce wannan ba'dahum ɗin darajatan to annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai shi ne ko Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daraja ala gairi min da'awati, to da shi da'awar shi duka ne kafatan lin nasu bil haqqi bashiran wa nadhira, duka ne duk duniya, kuma tun daga wannan lokacin har zuwa yau shi ne annabi, shi ne manzo a duniya ta kare har ta kare. Ya sa wancan hadisin nan mai hanyoyin rubuce shi suke da yawa a rubutu, wanda shirya ta cikin jumar guda da mai yawa daga cikin hanyoyin ruwayar hadisi, wanda ya ce Allah zai shigar da al'umma ta 70,000 cikin aljanna ba hisabi ba azaba. Su suna da fasiyar kiri suna bakar ne mutane ya rasu a wannan ruwaya. Jama'a ka tana da yawa, kai ma ba ila qaumi ba ne irin su sauran annabawan za su nawa ka ila qaumi ko wai da aka mu'adi ko to da haka ko da ma'aikata ne wani yan uwan shi wurin mutane shi duk musu abin da aka yi ta yi nan cikin banu Isra'ila ne daga Misra zuwa Falasɗinu shi ke. Haka nan Ibrahim bakin garin shi, annabi Shu'aibu la bayyana akahu Shu'aibu ko bakin daga mai ne da ba shi kenan. In yana Kaduna kana nan ba ka da matsala shi maka ci alaikum Muhammad shi ko ka fata da duk duniya sallallahu alaihi wasallam. Ya ce nemi ƙari ya rasu da ya nema Allah ya Ubangiji na ya ƙara duk mutum ɗaya cikin 70,000, an ƙara mai 70,000. Duk mutum yana da ƙara 70,000. Ya ce ya Rasulallah, wallahi al'umma ka ta wuce da ke kullum duniya, duk duniya kuma ila yau kiyama. Yawan adadin nawa ne cikin al'ummar ta Rasulallah? Ya ce fa za da ne rabbi salasa hasiyati min hasiyati. Ya ce Ubangiji na ya ƙara min, ya ce zai ma kan fata uku da hannuwan shi guda biyu. Ya ce nemi ƙari. Sai na Umar ya ce a'a, kan fata Allah ɗaya ne za ta rage balle ta biyu balle ta uku. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me za ta rage balle ta biyu balle ta uku? Duka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi in ƙara nuna ta hadisin ran ko na ita zan tsaye da ba da kuɗin da kuma na ga kurbai so da yana da daɗi.
Magana Annabi Isa, maza Allah na karatu ya zo nan ya tsaya. Annabi Isa na cewa Allah, al'umma ta al'umma ka ce. In kai masa azaba bayan ka ne, kuma ka ji kansu zan da ka abin. Haka kamar an hito ma ya masa azaba kenan. Dan da arhama ake da zai ta na ga ruwan rahim. Yasa aka ce to nan su fi kusa da azaba. Sai yana ta kuka. Ita ta Annabi Isa ga yadda yake da al'umma. Ga ita hadisi na mutafakun alaihi ko Bukhari da Muslim. Allah ya ce da Jibril je maza son ka ga ce yana kuka. Ka ji me yake ma kuka. Sallallahu ya hiki sani. Nan aka yi haka ya fi daɗi. Ko yawa. Shi ma Allah na so ya kamba ma. Je ka ji me yake ma kuka. Da lokacin Ubangiji tana gaishe ku, ya ce ni haka yi. Sai kan ummati. Mu al'umma ta. Ya koma ya ce ya Ubangiji ya ce al'umma shi. Ya ce to kuma ka ga sannan bi ka ya wala su ka alai. Ka je ka gaya mai sai mun yarda da shi cikin al'umma ba za mu bakanta mai rai cikin ta. Sallallahu alaihi wa sallam. Annabi da ta Allah ya ƙara masa duka azumin wata wakil wata safi bukratan wa asila ko don ku girmama shi, ku karrama shi, wata wakil ku riƙa jin nauyin shi cikin jikin ku. Kasa akwai girma a ta akwai girmamawa mai nauyi irin taimawa malik. In yi dace da su Muhammadu Rasulullah. Ne a cikin aka fara kawo sai ga jikin shi ma ya canza kamar ba shi. Aka ce ka sassauta ma kanka. Abubuwan da ka sassauta ma kanka. Ya ce dan ba ku ga malami na ba. Abdullahi bin Mubarak wanda muka yi magana shi ba. Da kun ga yadda yake in aka ji manzon Allah sai ya yi kamar jinin jikin shi zai tsaya. Ya jahilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kowa ya zo. Da na cikin shi fara kawo Imam Malik wani ya ɗebi ƙasar Madina ya ce wannan ƙasar haka take haka wata ƙasa mara kyau. Ya ce ko mai bulala 30. Ne mutu kuma zai ce zuwa wani. Ƙasar da manzon Allah yake ciki ka ce ba ta da kyau. Wata ran manzon Allah ko zai ga ƙasar ba. Ya ce ana bulala 30. Sallallahu alaihi wasallam. Kai. Ha. Wadda ba wa manzon Allah. Sannan Shehu ya kawo wasu abubuwa da yawa. Ko? Muka ce sai mun karanta su, ko dai ka an da mu kawo su da ma'ana kawai ko? Inda ba sai mun yi su makaranta mun kawo su da ma'ana. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani abu, duk manzannin nan kaf ba a ba su manzancin ba sai da aka tara su, aka zo aka yi agreement, aka yi yarjejeniya, kowa ya sani ya yi za a yi ka manzo, za a baka annabci da littafi. Amma in annabin ƙarshen zamani ya zo cikin lokacin kai ne manzo, za ka tattara naka ka bari ka zama mataimaki gare shi. Ko na annabi ya ce ya yi. Kuma inda abin ke da daɗi da nasan Alƙur'ani.
Ba labari. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Aqrartum? Aqrarna. Qalu fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ku sa hannu, ni ma Allah na sa. Allah ya ka tuna mana ya Rasulullah, sanda Allah ya riƙe alƙawari da annabawa. Ka tuna, wanda bai san ba sai tuna. Ka tuna sanda Allah ya yi alƙawari da annabawa cewa na ta kun in na ba ku littafi alƙur'ani da annabta, shi ne hikimar annabta da ba ku annabta kamar yadda aka gama annabi wa ake na ku zai mulka wani hikimar Allah na wani ma shi. To na ba ku littafi da manzanci, kuma ja'akum rasul, sannan sai wani manzo na babban ya zo muku. Kaji ma shi abin da Allah ya gaya muku. Shi ba shakka musaddiqun lima ma'akum. Shi zai gaskanta abin da ke kuka zo da shi, ku shi ni na sani. Shi musaddiqun ne lima ma'akum, na sani, ku nake so in ji. Na san Qur'ani. Ina fata an fahimta. Musaddiqun lima ma'akum. Shi manzan zai gaskata abin da yake tare da ku na annabci da littafi wanda zai zo kan sallallahu alaihi. Shi har ma Allah ya shaida shi. To ku ne ke so da shi. Ko kuma la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Za ku yi imani da shi, za ku taimake shi. La tu'minunna bihi wa la tansurunna. Wa akhadhtum ala dhalikum isri. Kuma wannan nauyin alƙawarin kun ɗaukai. Kun suka ce qalu aqrarna. Mun tabbata mun ɗauka. Duk wanda ya zo iske, za mu tuɓe wannan riga, za mu kuma mu taimake shi. Ya ji da ku shaida, kowa ya sani. Ni ma Allah yana cikin masu shaida. Ni ina cikin 'yan shaida. Wa kafa billahi shahida. Ina cikin masu shaida. Ka ji wata magana, kuma ba da manzanni aka yi ta ba, za ka ce fa man tawalla ba'da zalika. Subhanallah. Fa man tawalla ba'da zalika. In ba Allah ba ne wannan magana ba ta yi ba. Manzanni ba. Fa ulaika humul fasiqun. Sallallahu alaihi wa alihi. Wanda duk ya juya wannan alƙawarin, wanda ya daga ƙololuwar ƙarshen daraja an dawo ƙasa. Mu da ma ba za su san ba. A na. Sallallahu alaihi. To martaba Muhammad Rasulullah. Da nassin Qur'ani. Allah ya annabi an gatan Allah. Shi shine mafificin annaba. Shehu ya ce Allah ya fifita manzon Allah ta hanyoyi daban-daban, kuma fifikon shi yana bayyana. Yana ɗaya daga cikin abin da muka karanta, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai don ka zama rahama ga dukkan halittu. Ya Rasulullah. Shi da muka karanta da yamma. Ubangijin da ya ce shi shine Rabbul Alamin, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shi Ubangiji ko shi ne Rabbul Alamin. To shi kuma shi ya ce Muhammadu kuma rahmatul lil alamin. Ubangijin wannan alam ɗin, da abin da ba Allah ba, to Allah ne Ubangiji. Duk abin da ba Allah ba, in ji Allah, to annabi Muhammad rahama ne ga wannan abu. In ji shi Allah. Ina fata an fahimta. Shi Allah shi ce shi ne Rabbul Alamin, Ubangijin halitta duka da gurgungun.
To shi kuma Muhammadu shine rahmatan lil alamin. In dai wannan abun ba Allah ba ne, Ubangiji ne Allah shi, shi ko annabi Muhammadu rahama ne gare shi. Ko guda ne, ko sauro ne, ko turuwa ce, ko mala'ika ne, ko al'arshi, ko kursi, duk Ubangiji dai Allah shi ne Ubangiji, to Muhammadu kuma rahama ne gare shi, in ji Allah. In ji shi, shi rahmatan lil alamin. Sallallahu alaihi wasallam. Shi ne sai ce, to tunda ko ta tabbata cewa shi shi ne rahama ga dukkan halitta, to lallai ko shi ne shugaban. Wannan Allah na nuna cewa shi annabi Muhammadu shi ne shugaban su. Shi sa shi ya ce sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya biyayyar shi cikin biyayyar manzo Allah. Wanda ya gaisa da shi ya gaisa da Allah. Tunda sun Qur'ani ina mai da'awar tauhidi ya za yi wani. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Innama yubayi'una Allah. Nan Allah ma zai wani zo ne wani abu da ce yadullahi fawqa aydihim. In ji Allah. To haka ya sanya shi. Wa man yuti rasula faqad ata Allah. Kan ma ka wala da kan ga Muhammadu da ka bi shi mutane kan ma ka zo ka masa. Shi dai ni dai za ka bugu da ga wala kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In dai Allah ku ne ku bi da gan kula gan kula ku bi sallallahu alaihi wasallam. Ba mun karanta a satin da ya wuce, wanda ya mutu maka sai ce mutu bayan hijira, sai da aka shekara 8 haka, duk inda ka kawar maka kamar su, sai ka koma inda Muhammad yake sallallahu alaihi wasallam. Da zai tawakkal da zai min zai ma qalu fi kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu kunna mustad'afina fatuhajiru fiha ko duk da Qur'ani ba, wannan Qur'anin ne shi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya yi, kuma gobe Allah ya kai mu sai mu yi shi haka haka ko? Sai mu tashi tilka ɗin Allah ya kai tilka rasul ma da wa Allah ya tabbatar da mu cikin shirin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu. Allah ya ƙara kiyaye da bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kiyaye da bin manzo Allah. Musamman magana da za a gano, musamman ƴan uwan mu jarirai. Musamman wata magana ce ta kamace annabi, wace ba ta kamace shi. Wannan tura Hassan wani Abubakar, hannu mai sanda ne ga duk wani sha'iri. Wannan magana yake jin kai kamar ta ga ma annabi. To haka ne. Duka ga gyaran da ba a kare su. Na yi. Ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya tsare lamarin. Abin da zai tsananta gare mu, Allah ka sauke mana shi. Allah ka zama gatan mu. Allah ka ba mu alkhairin duniya da na lahira, kiyaye mu sharrin duniya da na lahira. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka kawo mata ɗauki. Allah ka kawo mata sama ɗauki. Allah ka kawo zaman lafiya da aminci. Yan uwan mu suke cikin gudun hijira ko zaman ɗarɗar, Allah ka kawo musu mafita, ka kawo mafita gaba ɗaya, ya Allah. Ka kawo yadda su koma gidajensu cikin arziki. Wannan sabbin shugabanni masu zuwa, Allah sa masu jin kukan mu, Allah sa masu jin kuka ne, Allah sa wanda an yi kuka za su yi su ji me ake ciki. Albarkan manzon Allah, Allah ka ɗaukar zakatun su gare mu.
Albarkar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dukkan alkhairi. Albarka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضينا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا الله يا ملك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة.